وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Wa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyanmu da jinjina ga Ubangiji mahalicci, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa bisa yardansa da baiwarsa ya raya mu kawo wannan lokaci mai tarin albarka, wannan masallaci mai suna Masjidin Isa Mustapha. Muna roƙon Allah ya gafarta masa da rahama da shirin matattunmu. Kamar da mai gabatarwa ya gabatar, mun haɗu na nan don tattauna akan abin da ya shafi addini, ƙarawa juna sani, yi wa juna nasiha, faɗakar, tunatar domin wannan addinin ko cin gaban addini. Wannan shine tsarin musulunci. Wannan musulunci ke ci gaba tun sa'an da manzo Allah ya sauka ko ya an tayar da shi a matsayin shi na manzo, kira mutane zuwa ga tafarkin Allah, wannan shine aikin sa. Sannan yayi ya bar wa almajiransa, su ne sahabbansa, su suka yi sun gadar da shi ga almajiransu, su ma haka zuwa almajiransu. Da wannan ne musulunci ya same mu a yau. Wasu ne sun yi wa musuluncin hidima, mun zo mun same shi. Haka wajibinmu ne mu ma mu yi hidima gare ta don wasu su zo su same shi. Wannan ƙa'ida ne. Musulunci da haka aka saukar da musulunci, da karatu da karantarwa, da wannan musulunci ke ci gaba. Haka mai gabatarwa ya yi bayani, za mu tattauna akan abin da ya shafi ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u ta Islama, musamman ga matasanmu. Wannan maudu'i ne mai faɗin gaske kuma mai muhimmanci. Ba ta ɗabi'u ta maudu'in kanta matsayin ta kyakkyawan ɗabi'a ba, sa'annan ba kuma ga wa'inda ake son a yi magana a kansu ba. Kowanne gefe yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kyakkyawan ɗabi'a, ka kalli musulunci gaba ɗaya kyakkyawan ɗabi'a ne kawai. Sannan ka kalli kuma matasa, su ne al'umma. Su ne al'umma, domin in ka kalli mutum matashi, in ka kalle shi ko mutum gaba ɗaya, za ka kasa shi gida uku ne. Shine rauni, sa'annan ƙarfi, sa'annan rauni. To shi a ƙarfi a tsakiyan fa shine matashi, kuma shine lokaci mai tsoka, shine lokaci mai yawa, shine lokaci kuma mai tsada a rayuwar ɗan adam. Da zaran an samu matsala a wa'annan lokacin, to shikenan fa mutum ya gama. Haka a gurguje, babu lokaci, kamar da an yi bayani, kyakkyawan ɗabi'a wata aba ce wanda shine ke wa mutum ado. Kyakkyawan ɗabi'a shine wasu ɗabi'u ne wanda mutum ke da su ta inda yana baza su, yana fitar da su ne yayin mu'amalansa da wasu mutanen da ba shi ba. Wasu mutanen nan iyaye ne, matansa ne, ‘ya'yansa ne, abokanansa ne, abokanan kasuwancin shi ne, abokanan aikinsa ne. Wa'yannan mutanen su ne mutum ke ba su ɗabi'arsa, su su ba shi nasu. Da wannan ne musulunci ko ɗabi'a menene rayuwa ta a duniya take gudana. Ko shakka babu, kyawawan ɗabi'u, ‘yan uwa musulmai, suna da mahimmancin gaske ƙwarai da gaske. Kaɗan daga cikin mahimmancin kyawawan ɗabi'u shine, ka sani ya kai mai sauraro, kyakkyawan ɗabi'a yana daga cikin dalilin tura manzo. Ka san abin da zai sa a tura wa al'umma manzo ya karantar da su addini, ya nuna musu wane ne Allah, su fahimci cewa su bayinsa ne, ka san abin na da girma ƙwarai da gaske. Dalilin zai sa a tura manzo zuwa ga al'umma abu ne mai girma, to kyawawan ɗabi'u yana cikin dalilan. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi Abdullahi bin Umar, in ban manta ba Abi Dauda ya rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi ya ce ku sani fa, a wani wuri yake cewa ala, ku saurara, an fa turo ni ne fa nan gidan duniya don na zo na nuna wa duniya kyawawan ɗabi'u. Haka manzo Allah ya faɗa. Ka kalle sigan magana, innama, wannan kalman kalma ce na takaita magana ko takaita sababi. Innama kadai, dalili kadai, ko ka ce ɗaya ɗayan dalilin da ya sa an turo ni, ji manzo Allah, an utammima makarimal akhlaq. Dalilin guda ɗaya kuwa shine na zo na karantar da duniya ɗabi'u. Ɗan uwa mai sauraro, ko a nan muka tsaya, kai ka san kyakkyawan ɗabi'a ya taka wata mataki mai girma. Ka kalli manzo Allah, duk darajarsa ɗin nan da girman abin da ya zo da shi, manzo Allah ce babban dalili ko ɗaya daga cikin manya-manyan dalili da ya sa ka turo ni shin na zo na karantar wa duniya kyawawan ɗabi'u. Don haka kenan ashe a nan za ka fahimci cewa lallai kyakkyawan ɗabi'a lallai aba ce wanda take da girman gaske a musulunci. Wannan yana cikin mahimmanci ko ƙima na kyakkyawan ɗabi'a a musulunci. Abu na biyu da za ka gane mahimmancin kyakkyawan ɗabi'a, a hadisin Ahmad da Ibn Majah aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma aktharu yadkhulul janna, ko ma aktharu yadkhulun nas aljanna, aktharu ma yadkhulun nas aljanna. Ina gan da hadisin zo kenan, aktharu ma yadkhulun nasa aljanna. Shin ya Rasulullah, in an je kiyama akwai yan wuta akwai yan aljanna, shin manzon Allah wani aiki ne wanda zaka faɗa mana a yau a rayuwarmu ta duniya, wanda idan an je kiyama yana cikin aikin da yake yawaita shigar da mutane aljanna, yana daga cikin dalilan da zai sa mutane su shiga aljanna afwajan afwajan, wani aiki ne? Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce hasanul khuluq, kyawawan ɗabi'u. Bi ma'ana kenan in an je filin kiyama, in ka ga ana tura mutane a aljanna jama'a jama'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi, Ce kyawawan ɗabi'u na cikin dalili. Kaga yana cikin dalilin tura manzo zuwa duniya, yana cikin abin da ke yawaita shigar da mutane aljanna a lahira, kyawawan ɗabi'u. Ba kira sallah ba, ba kira zakka ba, ba kira wasu ayyuka ba. Me ka tambayi kuma ka kalle inda ya faɗa maganan, ya faɗa ne yayin tambaya, an tambaye shi ne, bi ma'ana ya faɗa musu menene mafi mahimmanci a rayuwa na duniya da mutum zai iya aikata shi ya je kiyama ya sabauta wa mutane shiga aljanna jama'a jama'a. Mazala sai ya ce kyawawan ɗabi'u. Kaga wannan shi ma wani hanya ce guda ɗaya wanda za ka gane mahimmancin kyawawan ɗabi'u a musulunci. Abu na uku da za ka gane mahimmancin kyawawan ɗabi'u shine, ko ka manta kai mai sauraro, kana rayuwa ne a duniya a doron ɗabi'u. Ɗabi'a ce rayuwar duniya gaba ɗaya. Mecece ɗabi'a ce, da shi kake rayuwa. Ɗabi'unka shine kai kuma shine rayuwarka. Don haka da shi kake rayuwa a duniyance. Allah bisa hikimarsa da ƙudurcewarsa da yardarsa a doron ƙudurarsa, sai ya ɗora cewa za mu rayu ne a doron me? Ɗabi'unmu. Ɗabi'unmu yanzu haka limaminmu a rayuwar duniya a yau, amma da can har yau, ɗabi'a ce. Da shi za a san ka, da shi za a gane wane ne kai. Da ɗabi'a ne za a gane kai musulmi ne, a ɗabi'a za a gane kai kafiri ne, a ɗabi'a za a gane kai mutumin kirki ne, ɗabi'a zai nuna kai mutumin banza ne, ɗabi'a zai nuna kai kaza ne. Duk irin kalanka baka bukatan sanar da mutane wane ne kai, ɗabi'arka zai faɗa musu wane ne kai. A nan za ka gane cewa ashe ɗabi'a tana taka muhimmiyar rawa a musulunci. Ina fata muna fahimta. In za mu faɗa mahimmanci na ɗabi'u yana da yawa, amma za mu takaita a nan a bisa babin misali. Wayannan guda uku sun ishe mu ya zama mu iya fahimci girman kyawawan ɗabi'u a musulunci. Don haka kenan yan uwa musulmai, musamman yan uwa na matasa, mu fahimci cewa ɗabi'a tana da wani fage ta musamman a musulunci wanda ana buƙatar lallai a ganka da su. Shi yasa manzon Allah ko Allah subhanahu wataala a cikin suratul qalam ne ko da malam mai gabatarwa ya ja mana wannan aya da Allah ke cewa innaka la'ala khuluqin azim. Kaga cikin yabon manzon Allah yake yabansa, ana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah na yaba masa don mu fahimci wane ne shi. Daga cikin yabon da Allah ke masa, ya kira mishi me? Ya mishi samfuri na stamp da kyawawan ɗabi'u. Innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai an gina ka ne a doron wasu ɗabi'u kyawawa abin yabo. Don haka wayannan ɗabi'ar ne ko ɗabi'un ne kuma umarce sa ya zo mai ya karantar da mutane. To idan har ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kyawun ɗabi'u yake, kuma na daga cikin dalilin yasa an tura shi zuwa gare mu, kuma Allah ya faɗa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa kyawawan koyi ko kyakkyawan koyi ya tabbata a kanku, an wajabta shi a kanku ku yi koyi fi rasulillah, daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da wannan zaka gane cewa ka bar sallanka ya zuga ka, ko azuminka ya zuga ka, ko zakkanka ya zuga ka, ko sadakanka ko zakkanka, ko ma me zaka yi, kasancewa in ka rasa kyawawan ɗabi'u, ka rasa wata kaso mai tsoka cikin addininka, ka rasa kaso mai tsoka cikin addininka.
Wajibi ne, ba makawa, ana bukatan ka same su, wajibi ne. Akwai wani littafi wanda ake mai taki "Allimu auladukum akhlaqu rasulullah", ilmantar da 'ya'yanku ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Muhammad Siddiq al-Minshawi shi ya rubuta wannan littafi. Daga ciki ya bijiro da wasu ɗabi'u guda takwas. Idan lokaci ba zai kai mu ba, ko a kansu muka yi magana a kai sun ishe mu. Ya zo da ɗabi'u guda takwas a cikin littafin. Littafin gaba da ya ƙunshi ɗabi'un nan ne guda takwas. Wani ce ba makawa suna cikin ɗabi'a ko ɗabi'u ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani ya dace da kai da ni duka mu ji mu koya, sa'an nan mu yi shi a aikace, mu gabatar da su a aikace. A gurguje ya kawo na farko, sai ya ce alhilmu wal anat. Alhilmu wal anat, ya ce shine haƙuri da kuma sannu a hankali. Wannan ɗabi'a ce, ‘yan uwa matasa, mai kyau ƙwarai da gaske a musulunci. Ka kasance mutum ne mai haƙuri, yana cikin ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan ka kasance mutum ne wanda ko me za ka yi a duniya kana bin shi ne mataki bayan mataki, babu gaggawa a ciki. Haƙuri wanda yake buƙata shine haƙurin da kar a ce yau haƙurinka ya ƙare. Shi yasa malam ma da ya tashi amfani da al-hilm wal anat bai yi amfani da asabaru ba. Asabaru ita ma haƙuri ne, amma manzo Allah wannan malamin bai yi amfani da wannan kalman ba. Domin me? Saboda al-hilmu ya fi faɗin ma'ana, ya fi dogon zango sama da Asabar. Ta yiwu ka yi Asabar, ka yi haƙuri, kuma a je wani lokacin da haƙurinka zai ƙare, a ƙure ka. Alhilmu ba shi ne haƙuri wanda yake gwamu da juriya. Haƙuri wanda yake gwamuwa da juriya, za ka yi haƙuri kuma za ka jure, ta inda duk abin da aka maka kai za ka yi wa zuba ma kanka ruwan sanyi, za ka zuba ma ranka ruwan sanyi ka haƙura. Shi na ƙarƙashin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata daga cikin ɗabi'unsa ba taɓa mishi laifi a karan kansa ya ɗauki mataki ba. Manzo Allah baya ɗaukan mataki in dai laifi nashi ne aka masa, haƙuri yake yi. Wayansu laifin ma yayin da yake masa murmushi yake yi. Inda manzo Allah ke ɓata rai ya ɗauki mataki har ma ya ɗauki takobi shine da an shiga hurumin Allah subhanahu wataala. Yayin da an shiga hurumin Allah subhanahu wataala, to nan take manzo Allah zai yi fushi har ma ya ɗauki takobi ko ya sa ya ɗauki takobi. Amma don karan kansa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana haƙuri ne. Anas bin Malik da ya hadisi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin hakurin manzon Allah tun an kawo shi yana ɗan ƙarami har yayi girma, manzo Allah bai taɓa ce ma Anas, ya Anas, don me kayi kaza ba, don me baka yi kaza ba. Anas ya ce manzo Allah bai taɓa faɗa min wannan ba. Anan Anas ba yana nufin cewa baya casa manzo Allah ba ne fa, ba yana nufin cewa baya yin ɗabi'un da ya dace a mai faɗa ba ne ba. Bi ma'ana ɗabi'u na yaranta yana yi, amma duk da haka manzo Allah bai ce mishi don me, saboda tsananin hakurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anas ya ba da labari ya ce wani lokacin manzo Allah ya aike shi zuwa wani sako, ya ce na kama hanyar tafiya sako kurun sai na ga yan uwana a filin kasuwa suna wasa yara. Kurin sai na manta maganar saƙon manzo Allah, sai na je haɗu da su mun ci gaba da wasan mu kawai. Nan shedan ya mantar da ni ci gaba da wasa.
Manzo Allah ya ga Anas bai ga Anas ba, ya ga Anas bai ga Anas ba. Shikenan manzo Allah sai ya hakura, za ci gaba da luran shi. Sai tafiya ya kama manzo Allah, sai ya biyo ta wurin kurin, sai ya ga Anas a filin kasuwa yana wasa da yara. Anas bin Malik ya ce ina cikin wasa sai na je hannu a gafaɗa na, ko da na juya sai na ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce da ni, ya Unais, bai ma ce Anas kuma ba, bi tasgira kenan ko, ya Unais, ya kai Anas, je ka inda na umarce ka. Abin da ya ce mishi na, ya ce wallahi ko da na juya murmushi manzon Allah ke. Ya ce je ka inda na umarce ka na aike ka. In kai ne fa, yake yaro sai kan shi na wasa, bayan ya casa ka ka zauna kusan awa ɗaya bai dawo ba, sai ka same shi na wasa. Amma manzo Allah bai ce ma Anas don me yasa kai haka ba, ce je ka inda na aike ka. Saboda haƙuri da juriya na manzon Allah. To haka ake buƙata matsayinka na matashi. Kar ka ce wane ne sha maka laifi, ka ce wallahi ba uban wanda ya isa, ba dan abu kazan wanda ya isa a duniyan nan, in saboda kasa zai haɗu. Wannan shine kalmar matasan mu. Don ba ta maka laifi saboda kasa ya haɗu, ai ba zai haɗu ba. A buƙata kurin ka yi haƙuri ka samu ladan haƙuri, ka yi haƙuri ka samu ladan haƙuri. Haka ɗabi'ar manzon Allah, haƙuri wanda yake haɗe da juriya. Duk abin da aka maka ana buƙatan ka yi haƙuri. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya yabi mumuni, ya maida haƙuri ya zama wata kwalliya ce ga mumuni. Ya ce mumuni yana da ɗabi'a na ban sha'awa, ko ka yana da ɗabi'a na ban mamaki. Mumuni yana da ban sha'awa, yana da ban ƙayi. Ce idan damuwa ya, idan alkhairi ya same shi na farin ciki, nan take bai mai da wannan samun farin ciki a bisa iyawansa da ƙwarewansa da gogewan shi a rayuwa, baya haka. Sai tunanin Allah ne ya samo mashi wannan farin ciki. Don haka nan take sai ya gode wa Allah. Shakara, sai ya gode wa Allah. Manzo Allah ce fa huwa khairul la. Al godiya sai zama shi alkhairi. Amma yayin da aka samu aka saka fa, idza masatuhu darra, idan ta cutar ta same shi, matsala ya same shi a rayuwa, ya nemi wani abu ya rasa, wata damuwa ta rubce da shi, baya cewa wani ne ya ja mini, wani ya ja mini, a'a, sabara. Manzo Allah ce sai ya haƙuri. To kana khairul la, haƙuri sai ta zama mai alkhairi. Nawa nawa ne mutum bakin ciki ya same shi, yayi hakurin kuma ya samu mafi alkhairi abin da ya rasa. Nawa nawa ne? To haka matsayinka na matashi ana buƙatar ka zama mai haƙuri. Don bawa wannan haƙurin kariya ta ginu a zuciyanka kai matashi musamman. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya baka labari yake ce maka ai duk abin da kaga ka samu, ma asabaka lam yakun liyukhti'ak. Duk abin da kaga ka samu, to dama can turan gine turan zane, Allah bai rubuta abin zai kuce ma ba. Wa ma yukhdi'uk, abin da kuma ya kubce ma ka nema baka samu ba, lam yakun liyusibak, bai kasance ba ne tun farkon duniya zai same ka. Don haka tun kan ka zo duniya an rubuta an ajiye, ga abu kaza zaka samu, abu kaza ka samu, abu kaza ka samu, abu kaza ka samu. Dan daga cikin abubuwan da ka samu, a kowane zaka nema zaka same shi, a kowane ba zaka nema ba Allah zai kauma. Sannan wayannan kaza da kaza da kaza, wayannan ba su cikin wanda zaka samu a rayuwarka duniya. A cikin wanda
A kowane zaka nema amma
a kowane dama can baka nema ba, wani ne ya buƙaci ka samu kuma dai baka samu ba. Duka wannan an rubuta shi, an documenting ɗin shi, an ajiye tun kafin a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000, in ji manzon Allah. Tun kafin halittan duniya sama da ƙasa da shekara 50,000 an rubuta wannan fa an ajiye. Yanzu abin da muke rayuwar wani duniya yanzu kaman ƙasar muke bi, ba ka da bambanci da me fim na Alino wanda sun yi wancan watan,
Wata 2 baya, yanzu kila kana kallo shi yanzu ga sha kwance yana bacci, alhali kila shi a Kano a wannan lokacin yana laluran shi. Amma dole abin da ya faru an ɗaukan nan dole shi zaka gani. To shi ne fa rayuwar mu a duniya. To in ka san wannan, to duk abin da ya same ka sai ka ba zuciyanka mai haƙuri, ka jure, ka yi haƙuri, insha Allah za ka samu alkhairi da yawa a ciki. Wannan yana cikin babban menene sifa ko ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ake buƙatar na yi kai maka yi. Sa'annan abu na biyu, wal anat, bi abu mataki bayan mataki, sannu a hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni ya kwabe ka daga wannan ɗabi'an, sai ya ce ka sani fa ai al'ajalatu minal shaytan, shi gaggawa daga shaytani ne. Amma wa me wa ta'anni ba bi sannu a hankali, mataki bayan mataki, daga wane ne? Daga Allah ne subhanahu wataala. Zaka gane wannan cikin sauƙi inda Allah ke cewa menene ya halicci sama da ƙasa ne fi sittati ayyamin, cikin kwanaki 6. Ka kalla mai halittan sammai bakwai da ƙasa bakwai cikin kwanaki 6 nan fa ya riga ya fara, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Tsarin Allah kenan. Shi kuɗi ne yana buƙatar abu ya kasance, ce kawai yake da abin kasance sai ta ci gaba da kasantuwa kawai. Tare da haka mai kun fayakun, amma kuma ya halicci duniya a kwana 6. A'a, me yasa haka? Dan ya nuna maka komai ana yin shi ne mataki bayan mataki. Abin da ake buƙata a wurinka yayin da ka tashi ya kasance mai kyau. Don haka abu kuma baya kasance mai kyau in babu natsuwa yayin yin sa. Natsuwa ba ta kasance kuma yayin aikata yake sai akwai bi sannu a hankali. Don haka babu gaggawa. Ko me kake so, ko me kake son ka zama, ko me kake son ka samu, ya kamata ka bi shi mataki ne bayan mataki. Babu gaggawa a ciki. A'a, ka nemi yanzu ka rasa, akwai yiwuwan ka nema gobe, jibi, sati mai zuwa, wata mai zuwa, shekara mai zuwa, ka yi haƙuri. Ba mamaki Allah ya hana ka ne saboda samun ka a yanzu a ilimin gaibi tashi ba alheri ne a rayuwarka ba. A gaba ne idan ka same shi shine alheri, amma yanzu ya dace da zamanin yanzu kai ba zai zama maka alkhairi ba. Kuma Allah na son ka kasance cikin alkhairi, zaka sai hana ka. Zaka duk abin da kaga Allah ya yi da hikimatan, dan wata hikima ce tashi wanda shi ya bar wa kansa sani. Don haka yan uwa musulmai, babban menene ɗabi'u masu kyau na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke buƙatar matashi yayi shine yin haƙuri, mai juriya, da kuma mataki duk komai da zai yi bi sannu a hankali, babu gaggawa. Sa'annan abu na biyu da na uku, ko na uku da na huɗu, al'afuhu wasafuhu, shine afuwa da kawar da kai. A matsayinka na matashi ana buƙatan yayin da maka ko menene ba daidai ba, to ka kawar da kai kuma ka yafe. Ka yafe, ka manta, ka kawar da kai. Dama a rayuwar duniya ba zai taɓa yiwu ka rayu ba maka ba daidai ba, ba zai yiwu haka ba. Wajibi ne ka koya wa kanka, ka lallashe kanka yin haƙuri. Sa'annan ka dinga yafewa, sa'annan kana me? Kana kawar da kai. A yi kaman ba a yi ba. Wannan shi ma wani ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana buƙatar yafiya, duk abin da aka maka ka yafe. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah sai ya yabe shi da wannan ɗabi'an shi ma. A wannan aya na cikin suratul Ali Imran, fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawli. Sai ce me? Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Ka yafe masu, nema musu gafaran Allah. Su wane kenan? Sahabban da suke tare da shi. Ana bukatan yafiya, duk abin da maka ka yafe.
Man i'tada alaikum fa'atadu alayhi bimithli ma atada alayhi. Duk wanda ya muku ta'addanci, ku yi ta'addanci irin ta'addanci naka muku in kuna iyawa. Haka Allah ya faɗa. Amma da ya je can Suratul Anfal ne ko Suratul Nahl ne, Allah subhanahu wataala me ya ce maka? Ya ce fa in aqabtum fa aqibu mithla ma uqibtum bi wala in sabartum huwa khairul lisabirin. Wancan an faɗa maka ne a babin mustahab, amma a babin ja'izanci. In ka rama baka yi laifi ba, daidai abin aka maka. Amma yafiyan shine alkhairi, amma ga masu haƙuri. In kai mai sunan ka kana cikin masu haƙuri, to yafiyan da yafi, yafiyan yafi. In ka rama to shikenan. To don haka kenan wajibi ne kasance ka dunga ɗauki ɗabi'a na yafiya da kuma kawar da kai. Shi yasa aya na Suratul Nur ta sauka kan Sayyidina Abubakar akan abin da ya shafi wane ne Musa bin Usasa, da ya shiga jita-jitan cewa na Aisha ta yi zina, da kuma yana cikin wayanda Sayyidina Abubakar na ɗauki ɗawainiyansu. Yace to daga yau fa ya ja layi, na ɗauki ɗawainiyanka, sa'an nan kana cikin masu yaya ta yaniya na ta yi zina. Nan take Allah sai ya saukar da aya, ba kwa son Allah ya fi muku ne? Daga yau kan wani ya ƙara haka daga cikin bayin Allah. Haka Allah ya hana. Ce daga yau na hana. La ya'tal ulul fadl minkum. Kan wani daga cikin masu dukiyanku su ce yanzu sun janye tallafi daga makusanta, talakawa, muhajirai sun yanke, a kan wani ya haka. Allah ce ba kwa son yafiwan Allah ne? Ba kwa son Allah ya gafarta muku ne? Nan take sai na Abubakar ya ce ya haƙura, ina son yafiyan Allah. Haka ya yafi. Haka dole yayin da ka samu haƙuri a zuciyanka, to abin da zai biyo baya shine a sami yafewa da kawar da kai. Shi yasa masu iya magana, wani malami iya magana yake cewa kada haliman an yakuna nabiyan. Yace ya rige kiris ne mai haƙuri zama annabi. Ka ji ko? Kai matashi. Malami yake cewa kiris ya rige mahaƙurci ya zama annabin Allah. Wanda zaka yadda da wannan in ka kalli maganar manzon Allah da ya kan sayyidina Abubakar. Yace inda za yi annabi bayansa sayyidina Abubakar ne. To da tsaba hakurinsa da kawar da kai. Duk haka kenan kaga wayannan su ma suna cikin ɗabi'u kyawawa wanda ake buƙata, da su muke mu'amala, da su muke mu'amala yau da kullum. Yin haƙuri ko rashin sa, sannu a hankali ko gaggawa, yafiya ko rashin yafiya, kawar da kai ko rashin kawar da kai, da su muke ɗabi'a, muke ɗabi'antu a duniya da mutane yan uwanmu. Kuma su ne kyawawan ɗabi'u. Sa'an nan na shida da na ba menene, na biyar da na shida, malam sai ya kawo ya ce alkarimu wal jud, kyauta da karamci. Shi ma ɗabi'a ce kyakkyawa wanda yake bukatan matasa su ɗabi'antu da shi. Akwai kyauta, akwai karamci. Kar ka zama marawaci, kuskure ne. Rowa haramun ne, ba ganin dama ba ne, duk da cewa kuɗinka ne, amma haramun ne. Ka zama mai ƙyanƙyanƙyan, ba ka son kayanka ya taɓu, to kuskure ne, raunin imani ne. Kai a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan nuna shi a matsayin kamar kafirci ne. Domin yake cewa la yajta ma'ani ko al menene al kufru wal shuq fi qalbil wahid. Yace mako al iman, kai mako da imani ba su zama zuciyar mutum guda. Al shuq wal iman la yajtama'ani fi qalbil wahid. Manzo ce ba su haɗuwa a zuciya ɗaya. Dai inda kaga mutum mai mako mai rawa, manzo ce alama ce kan cewa bai da imani. Hadisi mai ingantacce.
Don haka duk wanda kaga kuma mutum mai imani, alama ce kan cewa in dai imani na gaskiya ne, to ba ka taɓa yiwu ka same shi da rawa da mako ba. Don imani shi na gaskiya ba zai ƙyale shi ya rawa ya mako ba. Matasan mu haka muke yi, haka muke, ba mu da kyauta, muna da rawa. In kaga ya cire kuɗin shi ya bayar, to ya je zance na wurin wata budurwarsa. In kaga ya cire kuɗi ya ba yara ƙanana, kannayen budurwar ne, kannayensa ba su je babansu ya ba su. Wani tun da ya tashi har ya girma, kannayen shi ba taɓa ci sisin kwabansa ba. Amma budurwai da yan uwan budurwan da ƙawayen sa fitar da kwai mai ce yayi juye, ya inuwan ginginya kenan, nisa kan shaka. Wannan ɗabi'a ce mummuna. Kuma tsarin musulunci, duk abin da kake da shi, to ana buƙatan me? Ana buƙatan na kusan ka su fara amfane ka. Ina fata muna fahimta. Sa'annan abu na ƙarshe shine ya ce menene na ƙarshe? Shine ar-rahmat wa shafaqatu war-rahma, shine jin kai da tausayi. Jin kai da me? Da tausayi. Dole kan ce zuciyanka a cike yake da tausayin bayi. Zuciyanka a cike take da me? Tausayin bayi. Wannan idan nace tausayin bayi, ba na nufin mutane kawai, ba na nufin mutane da aljannu kawai, har da dabbobi. Wajibi ne ka zama kana tausayin dabba, kana tausayin mutane. Duk abin da zai sa mutum ya shiga halin kakani kayi, ba ka son sa, ba ka son sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, sai ya ga wata raƙuma an mata zane a fiska. Sai ce, kai, wanne yayi wannan abin ba zai rabauta ba ran lahira. Dabba ba, dabba. Yanzu ka tashi ka ɗauki kanka ka je shinge ka gani, ka sha mamaki, ka ga bala'in duniya, irin masifan da dabba ke ciki. Ba mu da tausayi sam sam. Wannan kuskure ne. Tana da rai, gangan jiki ne ya raba ku, amma ran ƙwaya ɗaya ne. Irin ran da aka baka shine a tare da shi. Abinda ranka ke maka shine ranta ke mata. Me ya riƙe? Me ranka ke maka wanda ranta baya mata? Menene shi? Gangan jiki ne aka halice da gangan jikin ɗan adam, shi kuma ran can sai aka bashi gangan jikin dabba. Sai aka ɗauki ilimi da hankali aka tusa maka, shi kuma aka hana shi. Amma ran ɗin ƙwaya ɗaya ne, rai ne daga Allah ne. Wajibi ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan babin na tausayin sai ya ce, inna Allaha katabal ihsani ala kulli shay'in. Ce ya lallai Allah ya rubuta kyautatawa a cikin dukkan komai. Yace hatta yanka zaka yanka dabba, sai ya ce fa hasanu kitla, ka kyautata wannan kisan nan zaka yi. Abin yankan ka ya dushe ko ma bai dushe ba, zaka yi yankan dabban, wasa wukan da kyau, durjewa ɗaya biyu, ka balle mai duk jijiyoyi ya mutu ya huta. Saboda kyautatawa na cikin dukkan komai, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa musulmai, na karanta wayannan ɗabi'u guda takwas a gurguje ne, saboda akwai inda nake so na kai zuwa gare shi. Sai abu na gaba, wanda shine yana cikin kyawawan ɗabi'un da matasan mu sun rasa. Abu na farko, shiga. Shiganmu matasanmu, wallahi mu ji tsoron Allah. Mun faɗa ɗazun, Allah ya faɗa, kyakkyawan koyi ya tabbata a kanmu daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma mu yanzu matasanmu mun saba, manzon Allah ya sa tufa. Shin irin tufan manzon Allah ya sa ne mu muke sawa? Da farko tukun, ka kalle yadda matasan mu ke yin dada aka kai ka ce ƴaƴan arna ne. Wannan ɗabi'a ce mummuna. Ka taɓa ga mutumin da ya mutu, kai ɗan matashi mai gyara kai, mai dada a kai, Ka taba ga mutum ya mutu an mai aski? A ce gashi yanzu a'a ya kamata mai aski, ana mai aski, ana ma gawa aski ne? Ai abin da ka mutu shi za ka mutu da shi. Don Allah ka yi wannan dadan, sa mala'ika mai cire ya je ya take ka inda zai take ka, ka mutu da wannan dadan. Don Allah kai ka san akwai zama lafiya a kabari da kai da mala'ikun kabari? Za ku zauna lafiya? A ce yau ga ka a kabari da wannan dadan a kanka. Kuma abin da zai baka mamaki, wallahi da manzon Allah ne yayi wannan dadan, an ce mu yanzu mu yi dadan mu ko koyo shi, wallahi da ba su yi ba. Da ba su yi ba wallahi. Da ba su yi ba. Amma dada ya fito daga wurin mutanen banza, mutanen yan iska, kai a turawan wannan ɗabi'un na mutanen yan iska ne. Ainihin mutum mai mutunci a turawan baya yin wannan askin, baya yin wa kansa wannan girman. A turawan arnan sai yan iska. Kaga duhu cikin duhu kenan. Amma tun da su ne suka yi, shedan sai ya ƙawata musu, sai sun kwakwaye dada. Tun da mun tashi a rayuwar shi ne malamai na faɗa mana muhimmancin me kasun bage mu, sunnan manzon Allah ne, sunnan manzon Allah ne. An bar ma dattijai ne da malaman da sun san Allah, sun san addini, su suke bari. Matasa sun ki bari. Gwatsan muna rayuwa, wani wai shi alkeli a ƙasan America sai ya fito mawaƙi ya bar gemu, nan take matasa sun kama. Kowa kuma sai ya bar gemu, ya talla kansa sai ya bar gemu. Yana koyowa wancan alkelin. Amma tun nan mun tashi ma shi ne malamai ke wa'azi, a bar kasun ba, a bar kasun ba, matasa ko a jikinsu. Amma da ɗan iska yayi, shedan sai ya ƙawata musu. Zayyana lahum shaydanu ko? Zayyana lahum shaydanu amalu. Fara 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 hawo ko? Hasana. Shedan ya ƙawata musu, sai suna gan shi abu ne mai kyau, abu ne na birgewa, abu ne na zamananci, ba komai ba ne, babu damuwa, ai wannan ado ne kawai. Kuma wannan shine karken talalan da Allah zai iya maka kenan. Karken talalan da Allah zai maka kenan. Allah ke cewa duk mutumin da ya kawar da kai daga ambatonmu, to shikenan yuqayyil lahu shaytan. Kana kawar da kai daga ambatonmu, to sai mu kawo maka abokin haɗin ka shaytan. Fa huwa lahu qarin, sai kasance shine abokin ka duk inda zaka je, shine abokin shawaran ka duk lokacin da zaka yi shawara a zuciyanka. Sai kai ka zama bawan zuciyan, shi kuma ya zama yana umurtan zuciyanka. Shikenan an gama da kai kenan ba. Ba kai da ka dawo kuma ka gyara kenan. Me yasa? Ka buɗe masa ƙofa a karon fari. Don haka wajibin mai matasa mu yi a hankali irin dadan da muke a kai, wallahi ba burgewa ba ne. Kuma tun lokacin da ka yi wannan dadan, ka sani ka fita daga kamannin musulmai, ka fita daga ɗabi'a na kirki, ana rubuta ma zunubi ne har lokacin da dadan zai rabu da kanka. Wannan ɗabi'a ce mummuna. Akwai ɗabi'a na zame wando da matasan mu ke yi, a take ƙasa sama a zame. Irin magana muke yi kenan. Musulunci ya kawo mata yudnina alaihinna min jalabibihinna, haka ne ko? Maza fa ma asfala min ka'baini finnar. Duk abin da ya ƙasa da idon kafa ina wutan jahannama ga maza kenan. Shi yasa manzo ke cewa ai thiyabul mu'min nisfu saqai, tufafin mumuni rabin ƙaurinsa ne. In zai sauka zuwa ƙasa rabin ƙauri, to kai ya wuce idon kafa. To amma ka kalla, sai su mazajen sai sun sauke har ma sun zame sama, matayen fa sai sun daga. Duk abin da musulunci ya sayin bisa saɓani sai sun daga. Haka wannan mummunan ɗabi'a ce, ba ɗabi'a ce na kirki ba. Malamai ke cewa duk wata ɗabi'a ta Islama wanda za a iya gane kai mutumin kirki ne, ba ganin dama ba ne, wajibi na matsayinka na musulmi Ka ɗauka ka rattafa ma kanka. A ganka kurun ba buƙata ce wane ne kai. A fitanka a gane kai mutumin kirki ne bisa kamalin fitarka. Matayenmu an ce a sa me hijabi, yanzu gile suke sawa. Ka gan shi ɗan siriri haka, kuma ya fawa kafaɗa ake. Sa'an nan gashi transparency, kana ganin wancan gefen, baya tsare komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, ya ce akwai kashin mutane guda biyu, sun fani kenan, ban gansu ba kafin su zo ni zan bar ban kwana bar duniya, amma yan wuta ne su, ko kamshin aljanna ba su ji. Daga ciki ai akwai shine matan da muka yi magana yanzu, su ne matan kasiyati ariyat amilat mumilat, karkatattu ne, suna karkatar da mutane da mata yan uwansu. Ga kaya jikinsu amma kamar tsiraru su. Ba haka ne matan mu yanzu ba? Da saya leshi a sa leshin da yafi tsada, to shine mai ganin gari. Za a yi leshi wai an gyara kenan, sun fita kenan, daidan mamanta sa shafi. Don haka kana ganta zaka ga daidan mamanta. Me aka rubuta? An ƙara fitar da mai shape na maman ne. Wannan baka maganan matsi jikin ma kenan. A'a, shi kayan me ana kallon jiki. Sa'an nan gashi matsatse, duk wani hida'irin jikinta yana fitowa a wannan tufafin. Wani manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce tsinannu ne, yan wuta ne irin wa'annan mutane din. Manzala ce ko kamshin aljanna ba za su ji ba. Sa'annan aljanna na jin kamshin sa ne da tafiyan shekara 500 ko rabinta. To ko kamshin aljanna ba za su ji ba. Wannan ɗabi'a ce mummuna wani matasanmu suke yi yau da kullum. Ke cewa kullu muskirun khamru wa kullu muskirun haramun. Dukkan abin maye sunan yankan shi a musulunci giya. Duk abin da zai kawar da hankalin mutum sunan yankan shi kenan, a daina kallon shi a matsayin wannan abin giya ne. Kar ka yi tunanin sai giyan kwalba ko giyan koko shine giya. A'a, duk abin da ka sha zai kawar ma da hankali, ba za ka san abin da kake yi ba, sunan abin giya ne. Sa'an nan ka sani duk abin da ka rasa, abin da ya dace ka yi ba ka yi ba saboda kana cikin maye, ba ruwan Allah da yafiya da ɗaga alƙalami, ba ka cikin wanda za a ɗaga muku alƙalami ba. Ba ka a ƙarƙashin inuwan wanda ake ɗagawa alƙalami saboda ba ku hankali tare da ku, kai ba ka ciki ba. Duk wani kwamacalin da ya same ka a wannan halin da ka jajibo wa kanka, kai ta rage ma. Musulunci ba ruwan shi da kai, ba irin ku ba ne yake samun ma mafita. Sa'annan idan ka yi rashin sa'a a da wannan dalilin shan kayan maye har sai ka tafi gaba ɗaya ka haukace, yanzu ka gama da kanka kenan ba. Mahaukatan da za wa uzuri ran tashin alkiyama, kai ba ka ciki ba, don naka haukan ba na Allah ba ne, naka ne. Ya kamata ka san wannan, ba na Allah ba ne, naka ne. Kuma za ta tambaye ka, ka ba da ba'asin abin da kake yi ko abin da kai ran tashin alkiyama. Ba wani gefen mutane na shekaru wanda ba su mutu sun bar duniya ba. Kai ka sani kana matashinka, ta yiwu ƙanninka ma kila sun mutu. Kuma mutuwa yanzu ba kamar da ba ne wanda mun tashi matasa ba su a mutuwa sai tsaffi. A yanzu kowa mutuwa yake, kowa mutuwa yake.
To yayin da an nemi ɗabi'u kyawawa a zukatan matasanmu an rasa, to yanzu ya kasance ba mu da gobe kenan, gobe mu ta mutu mus, ba mu da gobe kenan. Domin goben al'umma yana dora matasansu ne, yana dora matasansu ne. Wajibi ne ka kiyaye wannan, ka kiyaye duk abin da ka shiga haƙƙin mutane wanda ba haƙƙinka ba. Duka wayannan suna cikin me kyawawan ɗabi'u. Shi yasa littafin da muke karantawa, Muhammad Siddiq mai yake cewa fala baqa'a, ya ce fala baqa'a li ummatin matat akhlaqun fi qulubi abna'iha. Yace yayin da aka nema kyawawan ɗabi'u a zukatan matasan al'umma an rasa, malam ya ce to wallahi ba wani abin da ya sauna alkhairi ga wannan al'umma. Idan har matasan su ba su da kyawawan ɗabi'u, an nemi kyawawan ɗabi'u a zukatan matasan al'umma an rasa, ya ce to wannan al'umma ta shiga la haula wala quwwata, ba ta da wani abin da za muta hange na alkhairi tare da ita. Kuma kamar ka tambaye malam me dalili, shine sai ya ce maka aishabu bila akhlaqin, ya ce kajasadin bila haya. Yace domin ƙasa, gari da matasanta ba su da kyakkyawan ɗabi'a, ya ce kamar gangan jikin ɗan adam ne wanda babu rayuwa a ciki, mataccen gangan jiki. To haka al'umman da ba ta da matasa masu kyawun ɗabi'u, wannan mataccen al'umma ce, ba ta da gobe gaba ɗaya, ba ta da gobe balle jibi. Don haka yan uwa na matasa, wajibi ne mu kasance duk mataki, duk abin da ake a ciki na jagoranci, gefen malamai ne, gefen sarakuna ne, gefen madafan gwamnati ne, duka wayannan fa ku matasan yau ku ne za ku maye gulbin wancan wuraren. Yayin da ba ku zama mutanen kirki ba, ya al'umma za ta kasance kenan? Don haka kenan wayannan kaɗan ne cikin me, cikin ɗabi'un da ya kamata matasanmu su yi la'akari da shi, sa'an nan kuma su fahimci mahimmancin menene mahimmancin ɗabi'a a musulunci. Batun maganan sallanka, zakkanka, tauhidinka, wane naka, wane naka, duka wayannan bayan kana yi, to dole sai an samu kyawun ɗabi'u da kake rayuwa da mutane da su, ɗabi'ar da kake rayuwa da mutane da shi. Wajibi ne kasance ka gyara ɗabi'arka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa, kai haƙuri mai lokaci, Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul Baqara, dogon suran da yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billah wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin. Sai ya ce me? Wa atal mala ala hubbihi dhawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil ko wasabirina fil ba'sa wal darra wa hina al ba's ulaika alladhina sadaqu ulaika humul muttaqun. Al mayan shada nan wasabirina fil ba'sa'i wad darra. Kaga Allah subhanahu wataala ya kira wuraren da kana tunanin su ne addini ka cokan su, ya ce to duk ba su ne kawai nagarta ba, suna cikin nagarta amma ba su ne kawai ba. Ana bukatan ɗabi'ar ka na yau da kullun su ma a cikin mai nagarta, ana bukatan su. Za ka yi wa'annan ibadodin, amma idan ka rasa wannan za ka samu damuwa. Za ka wajibi ne sai mun haɗa tsagwaron ibada da kuma me, da kuma mu'amala, mai ma'ana ibada da ɗabi'a, bauta da ɗabi'a. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo wurinku neman aure, ya ce su ne ababen da za ku auna su a gare shi ku ba shi ‘yarku. Addininsa shi ne tsaguran bauta kenan da kare haƙƙin Allah da kiyaye dokokin Allah, da kuma me ɗabi'a wanda shi ne zai rayu kuma da mutane, wanda mutanen har da ‘yanku a cikin da za ku ba shi. Dole ne a samu wannan. In an samu ibada sai an samu ɗabi'a, tafiya suke tare ba su rabuwa. Duk inda ka samu ɗaya baka samu ɗaya ba, har yanzu da shauranka ne, ba ka da bambanci da me, ba ka da bambanci da tsuntsu.
Ba za ta tashi ba. Ga fiffike ɗaya babu ɗaya, ba za ta tashi ba. Kamar da ka san tsuntsu ba za ta tashi da fiffike ɗaya ba, to kai kuma ran tashin alkiyama ba za ka samu rabauta ba da ibada kawai babu ɗabi'a ba. Ko ka shiga aljanna ka rabauta da ɗabi'a kaɗai babu ibada, ba zai yiwu ba. Fifiki ne guda biyu wanda suke daga tsuntsaye sama. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.